Hamshaƙe cibiyar nan da ta daɗe tana taimakon al'umma birni da na karkara an gani tun a jiya, wato Salinga Development Foundation. Eh, haka magana take. A yanzu cibiyar na jajanta wa juna da nuna damuwa da halin da duniya ta tsinci kanta na cutar coronavirus. A don haka hamshaƙe cibiyar Salinga Development Foundation na kira ga al'umma da su yi taka tsantsan da kuma amfani da shawarwarin da masana kiwon lafiya ke bayarwa na hanyoyin da za a kare kai daga kamuwa da wannan cuta da kuma daƙile yaɗa ta tsakanin al'umma. Allah ya kawo mana sauƙi, mafita da gaggawa. Sannan kuma ku sani, ina waɗanda ke da ƙudiri na bayar da tallafi, to ku sani a yanzu haka Salinga Development Foundation ta buɗe gidauniyar neman taimako domin tallafawa jama'a da abinci da sauran ababen masarufi irin su manja, man gyaɗa, sabulu da sauransu. Me ya rage? Ku kawo naku tallafin. Aikin Salinga Development Foundation shine kawai ta raba tallafin ga al'umma waɗanda suke buƙatar taimako a irin wannan halin da ake ciki. Ina masu hannu da shuni, 'yan kasuwa, har da kamfanoni da masana'antu. Kowa ma mai hannu da shuni ne idan zuciya ta daure. A don haka kuna iya bada naku tallafin a Salinga Development Foundation da ke a NUT Conference Hotel, Magadishu, Kaduna, ko ta lamba asusun ajiya 2023763687 a bankin First Bank a kan suna Sos Consultancy Services Limited, ko kuma Nitel Microfinance Bank. Lambar asusun ajiya 0250119510, suna asusun ajiya Salinga Development Foundation. Ko kuma don neman ƙarin bayani a kira lambar waya 08035010199, 08028781212. Allah ya ba da ikon taimakawa, amin.
Rayuwa a bar riritawa, lafiya a bar alkintawa.
Assalamu alaikum. Sunana Salisu Umar, shugaban Salinga Development Foundation. Kamar yadda aka ga wannan sanarwa, da gaske ne al'umma da dama suna cikin wani hali, musamman ma a jihohin da aka sa musu awa 24 ba a fita ba a shiga, wato ma'ana kowa ya zauna a gidan shi domin ainihin kamewa da kuma kare kai daga ainihin wannan mummunan cuta. Muna fata Allah ya kare mu. Kada mutum ya yi tunanin cewa bani da miliyan ko bani da dubbai, ko da 500 ne ko da 200 ne ka taimaka, wani zai iya amfana, wani kuma zai iya karuwa. To muna fata za mu yi amfani da wannan dama mu yi ainihin taimaka ma al'umma, musamman ma waɗanda ba su da shi, kullum sai su fita su nemo. Akwai marayu, akwai gajiyayyu, ga sunan dai bila adadin. Kowa ya riga ya san irin halin da Najeriya take ciki, musamman ma arewacin Najeriya. To muna fata ba za a ƙasa a gwiwa ba, za a taimaka. Da fata Allah ya bada ikon taimakawa, amin summa amin. Mun gode ƙwarai da gaske.